Na je jihar Zamfara, gwamna ya sa aka tara mun 'yan ta'addan da aka kama wanda suke kashe mutane, da mai ɗinka uniform yana na a cikin gari, shi ke ɗinka uniform ɗin 'yan sanda da na sojoji. Ga mai siyo harshashi daga wata jiha, ana bashi harshashi yana kawowa yana siyarwa. Ga wannan an saci kuɗin ake bashi ya je ya canza musu zuwa dala ya ɓoye musu. Duk gasu an kama su, kowa yana bayani da bakinsa. Sai aka ce in musu nasiha. Sai na ce a cikin ku nan duk wanda ya imani da Allah, ya imani da manzon Allah, ya ɗaga hannu. Duk sai suka ɗaga hannu. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk ku musulmi ne, amma kai kana musulmi kake ɗankawa 'yan ta'adda uniform na jami'an tsaro. Kai kana musulmi kake kawo harshashin da za a siya a harbi musulmi. Kai kana musulmi ake sata shanu a baka ka je ka siyar wa 'yan ta'adda. Kai kana musulmi. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in kun mutu yanzu me za ku ce wa Allah? Shi sa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in duniya ta kusa tashi, kisan kai zai yawa. Sai ka ji mutum ya ce sai in kashe kan ga abin da za a yi. Kisan kai ya yawa. To da haka Annabi sai ya ce ku nisanci kisan kai. Kar ka zama dalilin mutuwar wani, kar ka zama dalilin kashe wani, kar ka kashe kanka, kar ka kashe wani, kar kuma a kashe ka. Shine laifi na uku.